Ku ji matsalar da ta faru shekaran jiya. Wani mutum ya zo ya zagi manzon Allah zagi na tashin hankali. Manzon Allah ga da ya zo da addini, zagin tashin hankali. Amma wasu ko hankalinsu ko rayuwarsu ba ta ɓaci ba. Hankali kwance kamar mushriki ya ci shirwa. Kamar ba a yi komi ba. Ga manya-manyanmu, manya-manya, amma sun kama baki sun yi shinsu. Saboda me? Saboda addini na, inda girman shi ne aka taba, inda fatin shi ne aka taba, inda sarautar gidansu aka taba, da kaji shi na magana. Amma a zagi manzon Allah ya kama baki ya shi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yan wa musulmi, addinin ga da muka zo duniya don mu yi, ya kamata ko ya zan wajibi mu san shi. Don inda duk matsala take bai rashin sanin addinin ba. Duk matsalar nan na take, an san addinin? A'a, ba a sani ba. Tun da ko ba a san addini ba, ba makawa a iya yi ma addinin musulunci wulaƙanci, ba makawa shirka ta shigo, ba makawa bid'a ta shigo. Duk wani abu da ya saba ma addinin yana iya shigowa, kuma ba a yi ƙoƙarin gud da shi ba, saboda ba a san addinin ba. Ba a san addini ba ya jama'a. Gaba ɗaya addini ba a sani ba. Waɗanda suka san addini ɗaiɗaiku ne daga cikin mutane, ɗaiɗaiku. Kai, an waye gari fa yau, wanga wa'azin da kuka gani, Allah ya ƙaddare mu, ya ba mu gudanar da shi cikin ikon Allah da ƙarfin shi da iyawarsu. Yau fa wanga wa'azin fa da aka yi, wasu mutane abin da suke kallon mu marasa aiki ne. Ko ba haka ba ne? Marasa aikin yi suke kallon mu. Duk wani mai wa'azi abin da ake kallo bai da aikin yi. Wanda ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tanhawunna anil munkar wa la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawuna anil munkar aw la yushikanna an yab'atha alaikum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Ko ku yi horo da alkhairi, ku yi hani daga munkari, ko kuma yana kusa ba da nisa ba Allah ya aiko muku wata uquba daga wuri ne, ku yi ta roƙon Allah, Allah ba zai karɓa ba.